Wannan yadda lafazin alƙunut ɗin nan yake. To duk inda aka ce kana rayuwa, wani abu na rayuwa ka nema ka nema abin bai samu ba, ko kuma al'amuran rayuwa sun birkice maka, ka nemi gyara ka nemi gyara baka samu ba, ko kuma a ce kana da wata damuwa, damuwar ka yi iya bakin ƙoƙarinka ta ƙi ta kauce, ko kuma wani abu dai na rayuwa kake nema, to wallahi ka dage da wannan alƙunut, wallahi za ka ga abin mamaki. In Allah ya yarda, matuƙar za ka dinga samu, ba sai a cikin sallar ba, ka dinga samun lokaci kana yawan karanta alƙunut ɗin nan, kana bijirarwa Allah buƙatar ka bayan ka gama karatun alƙunut ɗin nan, wallahi za ka ga abin mamaki. Allah zai maka abin da baka tsammani. Saboda alƙunut, saboda matsayinsa ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da wasu ne suka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan manzon Allah yana son Allah ya masa maganinsu ko Allah ya warware wannan matsalar, to Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawaita yin wannan alƙunut ɗin. To a ƙarshe sai ka ga al'amarin ya canza, ya zama yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake buƙata. Don haka addu'a ce mai matsayi, mu yi ƙoƙari mu dinga amfani da ita, in Allah ya yarda buƙatar mu za ta biya.